Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 19.
Sana, faɗin Arman da ke kan gaba, ya dawo baya yana tambaya abin da ya faru. Juwa nake ji, ta faɗi tana dafe kanta. Arman ya kalli sauran abokan tafiyarsa, da a matsayinta na matar wani bai kamata a ce yana riƙe da ita ba. Sai dai kuma a halin da suke ciki na larura dole ke jawo haka. Sai dai duk da haka ba zai iya goya ta ba ko kuma ya ɗauke ta. Za ki iya hawa bayan Afa? Cewar Id. Ta kalli Afa sannan ta jinjina masa kai. To, kawai ya ce yana shafa bayanta. Nan da nan ta ƙara girma, Id ya ce mata ta hau bayanta ta zauna, za ta ɗauke ta. Da haka ta hau ta zauna, yayin da Afa ta tashi ta fara tafiya da ita. Duk da ba wai lula ta yi sama da ita ba, da haka suka ci gaba da tafiya. Da Adam ya gaji da goyon Ivana, Arman ya karɓa, dan san ta kasa taka kafafunta. Su ma ƙarfin hali kawai suke. A daddafa suka samu suka sauka daga kan tsaunuka, a nan kuma suka yi gamo da gamansu. Domin suna sauka suka yi karo da dakarun da Malik Changaz ya turo don su kashe su su ƙwace sarƙar wuya Arman. Eid shine wanda ya fara sanar da su cewa dakarun daga jiyar suke, yayin da Sana ta tabbatar da haka. Mamlakatul Jiyad. Sakamakon kira da Malik Changaz ya samu daga wurin bokansa ya sa ya shirya da wuri, sannan ya nufi wurinsa. Lokacin da ya je sai iske Boka Jalis tare da wata mata da bai santa ba. Bai tambayi Boka Jalis wace ce matar ba, har ya samu wuri ya zauna. Kayi kira na amsa Jalis, ina fatan wani ci gaban ne ya samu. Boka Jalis ya nuna masa matar da ya zo ya iske tare da shi, ya ce wannan ita ce bokanya Nazmin, shahararriya ce a cikin Malik Changaz ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu yana duban Nazmin. Menene abin da ya haɗa da ita? Menene dalilin kiran da kai mu? Ya jero masa tambayoyin. Boka Jalis ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce bokanya Nazmin tana da wata uwar gijiya wadda take bauta tsawon shekaru, Sultana Nusrat, matar Malik Abduladal Abu Wasim. Ita ce uwar gijiyar Nazmin. Na san ka san cewa Wasimuddin shine sarkin Majdal, ba dan Sultana Nusrat ba. Da haka Nusrat ba ta da burin da ya wuce a ce ɗanta Yarima Ehen shi ya gaji masarautar ba Malik Wasimuddin ba. Shi yasa take so ta halaka Malik Wasimuddin tare da Danim Sana, wadda a halin yanzu take ɗauke da cikin ɗan Wasimuddin. Hakan kuma ba za ta kasance ba sai da taimakonka. Domin a yanzu haka Sana na tare da waɗannan matasan da suke ɗauke da sarƙar da kake nema. Shi yasa Sultana Nusrat take so ku haɗa hannu wurin cimma burukanku. Boka Jalis ya shiru yana jiran martanin da Malik Changaz zai bayar, duk da ya san ko ga maciji ba sa yi da Wasim. Sannan Sana, duk wata hanya da zai bi domin hora ta akan laifin da ta yi masa neman ta yake. Amma batun kisa lamari ne da ya girmi tunani. Da haka yake jiran cewar Malik Changaz. Abin mamaki sai ya ga yayi murmushi. Ki faɗa uwar giji yake a shirye nake da na bata gudunmawa domin cimma burinta. Cike da mamaki Boka Jalis ya furta shugabana, da Nim Sanafa ake so a kashe. To sai me? Malik Changaz ya faɗi a tsawace yana buɗe dukkanin idanunsa akan Boka Jalis. Na ce sai me? Ita bata tuna cewa ni ne mahaifinta ba lokacin da za ta zaɓi wancan Wasim ɗin ta ƙyale ni? Tun farko sai da na faɗa mata cewa za ta yi nadamar haka, kuma zan tabbatar da ta yi nadama kafin ta mutu. Nazmin, ki faɗa Sultana Nusrat a shirye nake da na haɗa hannu da ita a kowane lokaci take so. Tsaye kawai suka yi su bakwai suna kallon tarin dakarun da akalla sun kai su 50, waɗanda suke a shirye cikin kayan yaƙin su da makamansu masu firgitarwa ainin. Yanzu ya zami? Ide ya tambaya yana kallon Uwais. Babu yadda za a yi mu iya guje musu. Mu tunkare su ma ba shawara ba ce mai kyau. Dole mu fuskance su domin tseratar da rayukanmu. To ma wai me zai kawo dakarun jiyar nan? Ko dai sun san da wanzuwarku ne Arman? Sana ta tambaya. Tun a san da suka shigo zamanin nan, Malik Changaz ya san da zamansu. Don haka yake ta shirye-shiryen yadda za a yi kashe su, ya ƙwace mukullin da ke tare da Arman. Cewar Natila. Jin batun kisa ya sa Arman ya kalli abokansa da suka ƙara firgita. Ivana ta fara hawaye. Ku nutsu, ba zan bari wani abu ya same ku ba. Ba kun yarda da ni ba? Ya tambaya yana shafa gashin Ivana da ta fi adon firgita a wannan karan. Kusan a tare suka gyaɗa masa kai. To kada ku ji tsoro, kun ji? Shi kansa tsoron yake ji, amma saboda su dole ya jure. Baya ya tura su, ya haɗa da su Sana duka. Sannan shi, Wes, It da Natila suka tsaya cikin neman abin yi.
Ba su kai ga yanke shawara ba, ɗaya daga cikin dakarun na ya sako daga kan dokinsa, sannan ya yo gaba hannunsa riƙe da takarda. Mu dakaru ne daga masarautar Jiyad. Sarki mai cikakken iko Malik Changas ne ya aiko mu domin ku ba mu sarƙa mukullin da kuke ɗauke da ita. Idan ba haka ba kuma za mu kashe ku. Sannan mu ɗauki mukullin. A nan zaɓi biyu kawai gare ku. Ko dai ku ba mu sarƙa cikin ruwan sanyi, ko kuma mu kashe ku mu ƙwace ta da ƙarfin tsiya. Cike da ƙarfin hali Arman ya juya ya kalli Adam da Ivana da suke kuka, sannan ya juya ya kalli yawan dakarun. Alƙawarin da ya ɗauka musu ya dawo masa. Sai dai ku fuskance mu ku kwata ta ƙarfin tsiya, amma ba zan taɓa ba ku wannan mukullin ba. Na ɗaukar wa abokaina alƙawarin mayar da su gida cikin aminci, kuma zan tabbatar da hakan. Ya ƙara shi yana kama fendan ɗin sarƙa, sannan ya ɗaga wuyan rigar da yake sanye da ita, ya saka sarƙa a ƙasan wuya. Kana ya gyara zaman gilasis ɗinsa. Ina goyon bayan ka Arman. A halin yanzu kun fi Abba buƙatar wannan mukullin da kuma ƙofar. Sannan shi zai yi amfani da ita ne wurin neman duniya. Don haka kada ka sake ka basu. Cewar Sana hawa yana zubo mata. Ni kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare wurin kare ku. Mahaifiyata ta ce na tabbatar da kun isa jiya cikin aminci, kuma zan ba da rayuwata akan tabbatar da hakan. Faɗin Uwais, sannan ya zaro sarewarsa, ya juya ta tara kiɗa zuwa baka, ya fito da kibiya ya saka yana gyara tsayuwarsa. Zan yi duk abin da zan yi domin yaƙar Malik Changas. Babu abin da zai dakatar da ni sai na ga bayansa, domin rama zaluncin da ya min, da kuma ƙwace matata a hannunsa. Faɗin Id yana zaro tasa takobin daga cikin gidanta. Ni kuma zan tabbatar da na taimaka muku a wannan faɗa. Cewar Natila tana sako da bakarta da ke rataye a kafaɗarta, sannan ta zaro kibiya ta saka a jiki. Dakaru, ku shirya domin gama min da su, cewar shugaban dakarun yayin da yake juyawa baya. Arman! Ya juya ya kalli Sana da ta kira shi. Takobin da take tare da ita ta cilla masa, ya yi sauri ya cafe, sannan ya zaro takobin daga cikin gidanta yana kallonta. Ku gama da su, cewar Sana tana share hawayen da ke kan fuskarta. Arman ya jinjina mata kai, sannan shi ma ya juya ya fuskanci dakarun da suka nufo su. Kankace me wuri ya kace me da yaƙi. Ba ka jin komai a wurin sai iface-iface da kururuwa da kuma kukan dokuna. Gaba ɗaya Adam da Ivana a tsorace suke, musamman Ivana, yayin da Sana take lura da yadda kowanne a cikin su Uwais yake faɗinsa. Tana jiran ganin wanda zai kasa a cikinsa ta tashi ta ba su agaji, domin jinyar da take ba za ta hana ta taimakon su ba. Yaƙi yayi yaƙi, har ta kai ga an samu wani wanda ya yanki Arman. Take hannunsa da aka yanka ya fara zubar da jini. Kafin ya wani yunƙuri, wani daban da wanda ya soke shi ya buga masa takobi a ka. Hakan ya sanadiyar faɗuwarsa ƙasa gaba ɗaya, sannan gilasissinsa suka fita daga idanunsa. Suka yi wata uwa duniya. Aka samu wani take su ma gaba ɗaya, shi kuma ya shiga laliban ƙasa domin neman gilasis ɗin. Dan da Sana ta ga lokacin da Arman ya faɗi, ta miƙe tsaye tana shirin shiga cikin yaƙin, Adam ya dakatar da ita. A'a Sana, kada ki je, zan je na ɗauko Arman. Amma bata saurare shi ba, ta daka wani uban tsalle kafin ta dire ta rikida zuwa damusa. Nan fa ta fara yaga yaga da dakarun Jiyad kamar ta samu tsohon yadi. Haka take yaga sojojin nan, yayin da Adam da Ivana suka yi kan Arman domin taimaka masa. Ivana ta riƙo shi, shi kuma Adam ya shiga duba masa gilasis ɗin. A lokacin ne kuma wani daga cikin mayaƙan nan ya riƙo gashin Ivana da ke riƙe da Arman, ya nufi cikin wani dutse da ita zai gwara kanta da shi, yayin da ita kuma take kuka tana neman taimakon Adam. Kai! Kai! Ka ƙyale ta! Ya faɗi yana nufar wurin da mayaƙin ya ja Ivanan da gudu. Adam! Adam! Adam ka taimake ni! Adam! Haka ta ci gaba da kiran sunansa tana faɗin ya taimaka mata. Tsabar tashin hankali Adam bai san sanda ya ɗauki takobin Sana wadda ta ba Arman ba, ya yi kan mayaƙin nan da shi yana ihu, kuma yana isa dab da shi ya soke shi a ciki. Hakan ya sa mayaƙin ya saki Ivana ya faɗi ƙasa jini na zuba a jikinsa. Yayin da Adam ya riƙo Ivana yana duba jikinta. Babu abin da ya same ki ko? Tsaba tsorata da ta yi ta ma kasa magana. Ta rungume shi tana kuka mai sauti. Adam ya shafa kanta. Babu abin da zai same ki. Ya ɗago ta daga jikinsa yana share mata hawaye. Lokacin kuma hankalinsa ya koma kan Arman da ya miƙe yana laliban hanya tare da kiran sunayensu. Da sauri ya saki Ivana sannan ya nufe shi. Dab da shugaban mayaƙan na ya nufo shi da takobi. Karaf suka haɗa ido da Adam. Sai ya koyi azama durƙusa a ƙasa. Ya ɗauki takobin da bai san me shi ba, ya ɗaga ya sauya direction, Daga kan Arman zuwa wurin da mayaƙin yake. Wannan karan abin da ya aikata ya fi wanda ya ɗazu, don tashin farko ya sare kan shugaban mayaƙan. Ba Ivana kaɗai ba, hatta su Uwais abin ya ba su mamaki matuƙa. Babu wanda bai san Adam da mugun tsoro ba. Yau ganin zai rasa abokin shi, sai gashi yana aikata abin da bai taɓa zato ba. Sai da jinin mayaƙin ya zuba a fuskarsa, sannan ya ankare da abin da ya aikata. Gaba ɗaya ya zaro idanunsa yana kallon gawa da ta durƙushe a gwiwarta a ƙasa babu rai. Sai kuma ya kalli takobin hannunsa, da sauri ya saki takobin hannunsa na rawa. Arman! Cewar Ivana, ganin wani mayaƙi ya nufo shi da mashi. A wannan karan ma Adam bai san ya sake ɗaukar takobin ba, har sai da ya soka mutumin a ciki. Daga nan fashi ma ya shiga cikin mayaƙan aka fara gwabza yaƙi da shi. Ya maye wurin Arman da babu abin da yake gani sai hayaniya da yake ji. Ivana ce ta yi ƙarfin halin janyo shi gefe, sannan ta zaunar da shi ta shiga rarrashin shi. Dan hawaye ya fara yana ganin gazawarsa. Yayin da take sanar masa da cewar yau Adam ne yake abin da ya kamata a ce yayi, domin gashi can cikin mayaƙa yana ta faɗa domin su. Ko da dakarun jiyar suka ga an sare kan shugabansu, sai suka fara ja da baya, har ta kai ga sun gudu daga filin yaƙin. Adam da yaƙin yake kai masa, har da biyo su da gudu yana faɗin su dawo a ci gaba da yaƙin. Ashe ma su matsorata ne? Bai san yana yi ba, sai da ya ji Ivana ta rungume shi ta baya tana dariya. Mamlakatul Majtal. Malik Wasimuddin ne a cikin library yayin da yake bibiyar wasu daga cikin littattafan magabatansu. Kasancewarsa mutum mai yawan son karance-karance, masu tsaron lafiyarsa sun kasa sun tsare a bakin ƙofar shigowa ta waje da ciki. Hatta da amintaccensa da ya zo wurinsa, sai da suka tuhume shi me ya zo nema. Ku bar shi ya ƙaraso, ni na nemi ganinsa. Cewar Malik Wasimuddin yayin da yake ajiye littafin da yake riƙe da shi. Amintaccensa ya ƙaraso har kusa da inda yake, ya kwashi gaisuwa, sannan ya furta ɗazu kiranka ya same ni shugaba. Da fatan dai ban aikata wani kuskure ba. Malik Wasimuddin ya miƙe tsaye yana baza alkyabba da ke jikinsa, sannan ya goya hannayensa a baya. Babu kuskuren da ka aikata Ubaid. Umarni nake so na baka game da dakarunmu da aka tura ƙauyen Maibab. A tura musu manzo cewar ina son su dawo cikin gaggawa, domin a yanzu babu buƙatar kasancewarsu a can. Shin me ya kawo wannan sauyin shugaba? Babu buƙatar sai na sanar da kai Ubaid. A yi abin da na ce kawai. Ubaid ya rusuna masa yana masa kirari, sannan ya tashi ya fita. Malik Wasimuddin na shirin sake zauna, Ihan ya shigo. Yanayin fuskarsa kaɗai ke nuna damuwar da yake ciki. Sai dai har ya iso inda Wasim yake, bai bari sun haɗa ido ba. Ina so ne magana da kai a sirrance. Aki. Jin kalma Aki daga bakinsa ya yi matuƙar ba Wasim mamaki. Har ya manta yaushe rabon da ƙanin nasa ya kira shi da wannan suna. Ture komai ya daga cikin kansa, sannan ya kalli masu tsaron lafiyarsa. Ku fita daga waje. Suka amsa cikin ladabi, sannan suka fita suka ja musu ƙofa gaba ɗayanta. Shiru ya ratsa wurin na wasu daƙiƙu. Shi Wasim bai furta komai ba, haka Ihan da ya furta cewar yana son magana da shi. Dama zuwa kai ka ɓata min lokaci? Ko? Bai kai ga ƙarasa furta kalma ba, hawaye suka zubo wa Ihan. Sannan ya saurin durƙusa zuwa ƙasa. Ya kama ƙafafun ɗan uwansa ya jingina kansa da su yana kuka mai sauti. Ganin kukansa ya sa zuciyar Wasim karyewa, domin bai san abin da ya faru da ɗan uwan nasa ba. Me yake faruwa Ihan? Ya tambaya yana ƙoƙarin kamo kafaɗinsa domin miƙar da shi tsaye. Ka yafe min Aki, ka yafe ni. Lokacin da mahaifinmu ya rasu ina da ƙananan shekaru. Hakan ya sa ban san abubuwa da dama a kansa ba. Bayan na taso ka sanar da ni cewa kai ne mahaifina na biyu. A tsawon zamana da kai baka taɓa cutata ba. A koda yaushe burinka shine ganin ka bani kyakkyawar kulawa irin wadda uba yake bawa ‘ya'yansa. Amma ni kuma ban saka maka da komai ba sai tsana da cin amana. Ka yi haƙuri don Allah. Wasim ya shiru yana kallon ƙanin nasa da ke kuka sosai. Ya haɗe hannayensa guri guda yana roƙonsa gafara. A hankali ya sa hannayensa ya riƙe na ɗan uwan nasa, sannan ya girgiza masa kai. Duk abubuwan da kake na san cewa ba yin kanka ba ne Ihan. Sultana ita ce wadda take kitsa maka duk wani tugu. Hakan yasa duk abubuwan da kake ba su taɓa ɓata min rai ba. A kan lamarin sana ne kawai idan ka taɓa ta nake jin babu daɗi. Don haka ni ba kamar laifin komai ba. Ya ne rungume ɗan uwansa yana ci gaba da neman afuwarsa. Na ce baka min komai ba, don haka ka daina roƙona. Ya ne ya ɗago daga jikin ɗan uwan nasa sannan ya kalle shi.
Bayan gaskiyar mama da na sani, ba na jin zan sake yarda da ita. Shi yasa na yanke shawarar sanar da kai abubuwan da take kullawa.
Cikin kokonto Wasim ya tattare gidansa yana furta, mai Sultana take kullawa? Do abin da ya ji ta faɗa, ya kuma ga ta aikata, bai ɓoye Wasim komai ba, ciki har da shirin kashe Sana da take. Amma bisa ga mamakinsa sai ya ga Wasim ɗin ya yi murmushi, sannan ya juya masa baya ya nufi wata taga da ke cikin library, ya goya hannunsa a baya. Da abubuwan da take ina sane da su, Ihan. Na san komai. Kawai na zuba mata ido ne don na ga kamun ludayinta. Duk ranar da ta bari kuma ta shigo hannuna, ba zan ɗaga mata ƙafa ba. Yohana ya ƙara matsa kusa da ɗan uwan nasa. Yanzu haka fa tana shirin haɗa hannu da Malik Changas ne don ta yaƙi Sana. Wasim ya dube shi yana murmushi, sannan ya saka hannunsa ɗaya bubuga kafaɗarsa. Ƙanina, ya kamata a ce ka koya daga yayanka. Idan baka iya kama ɓarawo ba, shi ɓarawon zai kama ka. Sultana farkon yaƙin kawai ta sani, bata sanya ƙarshensa zai kasance ba. Ta hanyar Sultana zan yi amfani wurin kawo ƙarshen Malik Changas. Ka jira ka gani. Ya ƙara shi yana raɓa shi, sannan ya nufi littafin da ya ajiye akan wani tebur. Ya ɗauka ya fita, ya bar Ihana a cikin labirarin, kansa a kulle gaba ɗaya.
A karo na barkatai Adam ya kwara amai a ƙasa yana dafe cikinsa, yayin da Ivana ke riƙe da shi tana jera masa sannu. Don da ya fuskanci abubuwan da ya ɗazu sai ya rasa sukuni. Ya yi amai aƙalla ya kai sau 5. Ruwa ta bashi ya wanke bakinsa, sannan ta rufe wurin da ya ɓata. Ta riƙe shi suka dawo wurin da Arman, Sana da Eid ke zaune, domin Natila da Uwais sun tafi nemo Arman glasses ɗinsa. A kusa da Arman ta zaunar da shi, wanda yake zaune ya kafe wuri guda da ido ko kifta baya yi, saboda baya ganin komai. Tunda glasses ɗinsa suka faɗi, ya daina ganin komai. Hakan ya sa gaba ɗaya yake jinsa a dame. Dama an ce shi na kashashe ne, ba zai iya taɓuka komai ba.
Arman, don Allah ka daina kukan nan. Da wanne kake so in ji? Da halin da Adam ya shiga ko da wanda kai kake ciki? Cewar Ivana da ke rarrashin Adam kan ya ci abinci. Mutumin kufa ya ƙi daɗi, kuka yake wa yau ya yi kisan kai. Ga kuma shi Arman yana zaune ya ƙi cewa komai, sai hawayen da ke zuba daga idonsa. Bai amsa mata ba, ballantana ya motsin da zai tabbatar mata da ya ji abin da ta ce. Adam, dan Allah, ta ce da Adam tana kai masa loma abinci. Ganin cewa ita ma tana cikin damuwa ya sa Adam ya sassauta nashi yanayin. Ya fara karɓa abincin, amma gaba ɗaya baya cikin nutsuwa. Sana ta tashi daga gun da take zaune ta koma kusa da Arman. Arman, ita ma bai amsa ta ba, balantana ya motsi ko za ta gane cewa yana jinta. Na san yanzu haka kana cikin damuwa ne saboda kana ganin kamar baka da wani amfani a rayuwa, saboda ka kasa kare abokananka a yau, kuma kana jin kamar ba za ka iya cika alkawarin da ka ɗauka musu ba. Ta ɗan yi fasali tana kallon hannunsa da ya cusa a cikin sumarsa yana lumshe idanunsa. Sannan ta kalli Ivana da Adam da kuma Eid da suke kallonsa. Don farkon haɗuwanmu da ku, na san cewa kai jagora ne, Arman. Za ka iya yin komai domin ceton waɗanda kake jagoranta. Hatta da abokanka na san sun san da haka. Don kana da matsalar rashin gani, hakan baya nuna cewar kai na kashashe ne. A'a, kana ɗaya daga cikin jajirtattun mutanen da suke da ƙaranci a duniya. Duk da kana da nakasa, bai sa ka bari zuciyarka ta nakasa ba. A ko da yaushe burinka shine ganin ka cika alƙawarin da ka ɗauka. Saboda haka kai ba nakashashe ba ne, Arman. A wannan karan ne ya buɗe idanunsa sannan ya juyo kansa ya fuskanci saitin inda take. Ba wai dan yana gani ba, sai dan ya san a nan ɗin take a zaune. Bai ce komai ba, har ya ji sanda Ivana ta taso ta zauna a kusa da shi tana rungume shi ta gefe. Ba za mu taɓa ganin gazawarka ba har abada, Arman. Muna son ka a yadda kake. Wasu hawaye suka zubo masa lokacin da ya ji Adam ya rungume shi shi ma. Don Allah ka daina kuka, Arman. Idan ni na yi babu damuwa, tunda na saba, amma ban da kai.
Idan sai kuma lumshe yana jin hawayen abokan nasa su biyu suna sauka a jikinsa, yayin da Idda Sana suka tsaya suna kallon shakuwar gaskiya da ke tsakanin abokan.
Tabɗija, lallai fa tura ta kai bango, Arman ne da kuka haka? To ko ya za a ƙarƙe? Ya za a yi maganin wannan matsala ta gani ta Arman? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.